To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu tattauna da kuma ba da sako ga 'yan dambe jarumai wanda suke bajinta a wannan harka ta damben gargajiya. Ga mu tare da ɗan Aliyu ɗan Shago, ɗan dambe daga ɓangaren Arewa. Kuma kamar kullum ni mai gabatar da wannan shiri dai sunana Aliyu Muhammad. Ɗan Aliyu ɗan Shago, ka gabatar da kanka, ka kalli kyamara ka gabatar da kanka da kuma murya mai ƙarfi.
To assalamu alaikum, da fatan ina muku fatan alkhairi da wannan safiyar Laraba. Maza da mata, uwayen gidanmu da kowa da kowa, yara da manya da babba, ina masu fatan alkhairi.
Ɗan Aliyu, kafin mu shiga cikin wannan shiri ka'in da na'in, akwai wani masoyinka mai suna Kamal daga ƙasar Nijar ya aiko maka da kuɗi ₦1,500. Kamal daga ƙasar Nijar ya aiko maka da kuɗi wuri na gugan wuri ₦1,500, ya ce ka sha fiye wata.
To ga kamar na ga sako na kuma gode, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Shirin aljan shirin mutum, Allah ya kare, Allah ya ƙara wadata.
To Alhaji Kamal, ga saƙon kanan za a tura da ka aiko za a ba ɗan Ali, su ma sauran ina haɗu da su za ka ga saƙon su insha Allah rabbi. Kamal daga ƙasar Nijar, ɗan Aliyu ɗan Shago yana da biki Ladi mai zuwa. Kafin mu shiga cikin wannan shiri, ɗan Aliyu, na san kana da biki.
In Allah
Me za ka ce da masoya kafin mu tsunduma?
To assalamu alaikum, zan ƙara muku fatan alkhairi. Ni ne naku ɗan Aliyu Zaki wanda aka sani da Aliyu ɗan Shago. Yawwa. Ranar Lahadin Allah ya kai mu wannan mai zuwa. Ina da gagarumin ajin wanda Idris Ɓamɓarewa ya sa min wanda za a yi min in Allah ya yarda. Kuma za a yi manyan dambe wanda gaskiya ba a taɓa yin shi ba. Duk wanda ka sani wani matashi wanda ke lokaci yanzu in Allah ya daina cikin wannan gidan kun sani. Yawwa.
Ɗan Aliyu ne.
Saboda kun san dai ni dai mai dambe ne kuma ina da yara masu dambe. Ko ba ma sai na faɗi saboda duniya ma ta riga ta sani. Yawwa, duk wanda ke tasowa yanzu in dai Jamus ne in Allah ya yarda yana cikin wannan gida. A ga yau Laraba da gobe Alhamis in Allah ya yarda baƙi za su sauka gidan nan in Allah ya kai mu lafiya.
Akwai irin su Ramadan Garba Ramadan, irin su Bahagon Sa, irin su Bahagon Autan Mamman, irin su Alhassan Garkon Bahagon 'yan sanda, Su duk ga su nan dai ba ma a cewa kuma dai akwai kuma 'yan damba yanzu wanda muke da su a nan ɓangaren Gurma da akwai su Bahagon Ali Kawoji duk ma tare da su a nan.
su Alhassan, su Bahagon Autan Mamman. Su Sha'ake, Su Sulaka Bahagon ɗan Najeriya.
Sha'ake duk za su zo wannan gida.
Kasan dai yaran Jamus ɗin ba wai irin gasu nan ba su da ma adadi gaskiya. Saboda ita Jamus kasan duniyar dambe ce, ba wanda bai san da haka ba.
Gaskiya ne.
Yawwa. Kuma manyan gidajenmu na kudu da Gurmaɗa da kuma arewa kanta Jamus, ina gayyata kowa da kowa, abokan arziki masu gidajenmu, ina masu fatan alkhairi.
Akwai babban mai gidanka. Shine Alhaji Aliyu mai zinari. Yanzu ɗin nan mun neme shi ta wayar tarho domin mu ka gaya masa baki da baki. Amma wayarsa ba mu samu ba yanzu, amma za mu ci gaba da neman sa bayan an gama wannan program ɗin.
Gaskiya ne.
Alhaji Aliyu mai zinari, idan ka ji ni a wannan shiri, ɗan Aliyu ɗan Shago yana da gagarumin biki ranar Ladin nan a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, kuma biki ne wanda zai tara shahararrun 'yan wasa ɓangaren kudu, arewa, wa uba ɗin kenan da kuma su Gurmaɗa da dai abin da ba a rasa ba duka.
Wallahi.
Kuma za a yi dambe bila adadin.
Yawwa, da kudu da Gurmaɗa ina da baƙi 'yan dambe wanda ba a taɓa tsammani ba tsawon Allah.
Akwai abokan wasan ka duka na san za su.
Eh, duk wani wanda muke buga wasa da shi, wala tsohon ɗan dambe wala yaro, don akwai su don za su shigo cikin wannan gidan dambe Ɓamɓarewa.
Ɗan Aliyu, wannan ajo da aka sa maka, ya kaji da aka sa maka wannan ajo, sannan me ya ja hankalin Ɓamɓarewa ba zan yaga ya kafa maka wannan ajo?
Eh, ka sani ai ni ɗin shi yasa ƙungiya take so in zo gidanta. Ni in dai na zo aiki, abin da ya kawo ni shi zan yi. Ko ba gaskiya ba, saboda ni na zo ba kowane rana ko da wani lokaci ni zan tuɓe ne in na samu damar in yi, in ban samu ba zan abin nan. To kaga kamar wani lokaci da na zanna saboda ban manta da Ali Zuma, ko ba gaskiya ba. Na baro birnin Kebbi na zo gidan shi ya riƙe ni ya ce zai zama ajo. To shi ma abin da ya yi min ga yana shi ne Ɓamɓarewa zai ma, saboda ni tunda na zo nan wala in yi dan wala kada in yi dan zan tuɓe. To Yawwa.
In dai da lafiya.
Jarumtar da ya ga kuma da Ɓamɓarewa ya riga sani saboda nan gidan shi na fara koyar dambe. Ko ba gaskiya ba. To abin da ya sanya ya gani Ya cancanta dama ya sanya min wannan ajo, ya sa min wannan ajo. Kuma ba abin zan ce Ɓanɓarewa sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya ƙara arziki. Dan tsakanin Allah Ɓanɓarewa ni duk wani abin da na samu a harkar dambe ni zan ce Ɓanɓarewa bai man ba, ya man ba ɗaya ba biyu ba. Dan ni ban ma cewa saboda bila adadin ka ni duk wata ƙungiya ta kyautata min tsakani da Allah. Dan ka san ina ya ƙiƙinta masu wannan ce ma wannan ya man, wannan ya man, wanda bai yi sunan shi zai ce daman ai kamar ya ne, ba haka ba ne ba. Ni duk wanda ya man sai na faɗi, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, domin Allah akwai su da dama. Kaga ban manta ɗan Sokoto a gidan damben Katsina.
Lokacin yana ƙungiya kenan.
Wallahi tallahi na ƙaru da shi ba ɗaya ba biyu ba, ko ba gaskiya?
Gaskiya ne.
Kuma kaga misali irin ka san duk wani yaro ko kudu ko gudu ma da wanda zai zo ya kawo man complain, in je in tuntuɓe shi in ce mai to wani bai lahiya, to shi irin haka ka san ƙungiya ba san irin wannan abin. To ni abin da ya sanya kamar misali ba masu shiri da shi, amma ba haka ba ne. Kuma shi ma na san har gobe yana so na, ko ba gaskiya ba? Amma domin Allah na ƙaru da shi shi ma, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Eh.
Ɗan Aliyu.
Kaga Fiyalu ƙungiyar Kaduna ban taɓa mantawa da shi, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Domin Allah na ƙaru da shi nesa ba kusa ba, ko ba gaskiya ba? Yawwa.
Ɗan Aliyu.
Eh, ga kuma ɓanɓarewa, eh.
Yanzu ajo, ajo in aka ce ajo biki kenan na karrama ɗan dambe.
Eh.
Ya kake ganin ɗan dambe? Wani ɗan damben zaka ga ya zo gari, maimakon ya tsaya amfana da wannan ajo ɗin, in ya zo gari fufufufufufu bai ma kai a ce lokacin ajonsa ya zo sai ya fece ya tafi. In ya je can ɗin ma ba wani ba tsayawa zai ba, zai ƙara fecewa ya tafi. In ya je maimakon ya tsaya ya amfana da duk inda ya je ya tsaya ya amfana da wannan biki, sai ga wasu 'yan damben ba sa tsayawa. Me yake jawo haka?
Bari in kai ka. A yanzu ana dambe. Muna dambe kawai yanzu. Saboda kai ka sani duk wanda ya san ciwon kanshi. Ka gane? Ba wai an ce ba a zuwa nan, ba a zuwa nan, ba a zuwa nan, ba inda ba a zuwa a nemi arziki. Ka gane? Kuma wannan ajo yana ƙara sawa ka samu wani abu a dambe haka gina kanka, ka gina wa iyayenka ma. To amma yawwa, to su kuma 'yan damben wasu ba san da haka ba.
To da shi ne za a baka kuɗi masu kauri a dunƙule.
Su kawai fisha da ka zo ka yi damben fisha ka samu kuɗi. Kayan kawai garin ma kana iya cinye kuɗin da ka samu. Ka gane? To amma su ba su gane ba ne ba. Amma yanzu ai ka san yanzu to 'yan damben dai yanzu dai ana dambe dai kawai dai. Amma dai da aka yi dambe, ko ba gaskiya ba.
Idan yanzu ɗan Aliyu za mu iya cewa ƙoƙari ne yake ƙoƙarin damba ne yake sawa wasu suna ganin cewa wai wasu ƙungiyoyi ɗin sai gwani suke wa ajo. Wasu kuma za ga sun haɗa gaba ɗaya da gwani da ma ba gwani ba. In dai ka kai munzulin daɗewa a gidansa ya ga ya cancanta ya ma ajo, zai tsaya ya ma ajo.
Ba wani ba wani magana gwani.
Wasu kuma suna ce a'a, ƙoƙarin damben ka ne in aka kana ƙoƙarin dambe.
Yawwa, yawwa, kowa ya kai.
Eh, kowa Eh.
In dai kana da zuciyar dambe yau da gobe. Yau da gobe ka zo ma yau kana da zuciyar dambe yau da gobe, yau da gobe.
Eh.
Wallahi wanda ya zo shekara ma za a benta shi a yi ma ajo. Ai yin kai yau da gobe, ka gane, kuma kana da fans. Yawwa.
Wanda kana ɗan kawo mutane.
Yawwa. Amma haka nan ka zo ka tare gida kai ba kama mutane ke ba, ka ƙi fuskantar ya damben yake.
Dan Aliyu, kamar yadda muka faɗi wannan ajo naka ranar Ladi mai zuwa ɗin nan, yau muna 2 ga wata.
In Allah ya yarda. 2 ga watan Oktoba.
To kaga za mu ce 2 ga watan 10 kenan ba?
Eh, eh.
Kaga za mu ce yau Laraba ko?
Yau Laraba, Alhamis, Juma'a.
Kaga Laraba, Talata, Alhamis, Juma'a.
Eh.
Kaga Asabar, Ladi, yau saura kwana 5 kenan.
Inda rayuwa ba.
Ajo saura kwana 5 inda rai da rayuwa. To masu kallo, ajin ɗan Aliyu ne ɗan shago ga dukkan jamawa da su gurmaɗan da kuma kudawan dambe.
Masu gidaje na kuma duk ban lissafo masu ba.
Masu gidaje duka ba a lissafa ba, muna san ɗan Aliyu in muka ce za mu lissafa masu gidajen ma sai mu kwana a nan.
Eh. Eh, eh, gaskiya ne.
Amma ka lissafa mana a taƙaice a cikin minti 1.
Ni kaga birnin Kaduna ina da masu gidaje wanda ba su da iyaka. Ko ba haka ba ne? Ga mai gida Bolo, da mai gida Auwalu, eh, da baban gida Giga, mai gida na Ƙanin Alin Tarara. A gane? Sai abin nan mai dawakin polo mai gida na. Sai abin nan ga su nan dai domin Allah akwai Ibrahim, duk suna da yawa, ga su Umar Soja, su wane ne. Saboda domin Allah ina da ni in na ce na ma Kaduna butulci, to gaskiya ban cika ɗa ba, saboda duk wani abin da na samu na dambe wanda nake ɗan taƙama da shi na samu a birnin Kaduna. Kaga bayan za a yi butulci.
Gaskiya ne.
Kaduna na samu alheri ba ɗaya ba biyu ba.
Ka manta da mutum ɗaya a Kaduna shine wannan ɗan wa ake ce masa?
Mai dawakin polo?
Ba mai dawakin polo ba.
Wa ha za a manta da su.
Eh, bara an ba shi bara an na tuno sunansa muna cikin wannan shiri din zan gaya maka.
Ok. To kowa na birnin Kaduna gabaki ɗaya, manya da ƙanana.
Eh, akwai Muna san dai ba manta da kai da shi kai ba dai ila riƙewar baki ne ni ma kaga sunansa na manta da shi.
Yawwa. Yawwa. Ok, Aminu yawa masoyi.
A ba shi ba.
Akwai dai duka masu gidana, ni ba cire kowa ba. Duk wanda bai sunan shi ba tsakanin Yawwa, ya kawo su ma masu gidaje na ne.
Ya ka wada nake so in ce maka.
Duk ina gaita su a cikin wannan gagarumin ajo da za a yi ma a nan Maraban Nyanya. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Yawwa, ina masa farin ciki da haka. Kuma haka Katsina ma ina da masoya. Wannan ma gida ne. Ko ba gaskiya ba? Yawwa, sai ga abin nan, Aminu Wamboy mai gidana da suna daidaiwa domin Allah.
Dan Aliyu, idan muka ce za mu tsaya mu lissafa.
Ga Kano ma haka ina
Idan muka tsaya mu lissafa mutane masoya dai, masoyi dai kowa da kowa, da ƙarami da babba. Ko da ma baka ba da wani abu ne, masoyi masoyi ne.
Gaskiya ne.
Ajo ne aka gaya maka, kuma idan baka iya takuwa da kafa ba, in ko aljihunka ya zo, in Allah da za a miƙa dan Aliyu. In kana da lambar dan Aliyu ka kirawo shi, in baka da lambar dan Aliyu kuma ka kira mu ta lambar wayan mu ka turo mana, za mu ɗauko ka cakaf mu kawo dan Aliyu abin da ka turo.
Ga ɗan Isa mai ƙaho.
Ga ɗan Isa.
Mai ƙaho na birnin Jos. Ɗan Jos.
Ok, dan na Jos.
Na Jos.
Shalkwata ta yamma da ina ake cewa?
Nan Plateau, Nasarawa.
Eh, to da haka masu kallo, masu bibiyan mu, ƙofa buɗe take. Dan Aliyu dan Shago zai ajo, wanda zai iya ta, wanda Allah ya sa kafa sa ta iya zuwa ya zo.
Kuma ka san a TikTok ma muna da masoya. A TikTok ma muna da masoya.
Gaskiya ne.
Duk wani ɗan TikTok in dai masoyina ne, ban kyala kowa ba.
Mun manta da Musa Jike.
Musa Jike.
Eh.
Abokina ne ko?
Musa Jike, ba mu manta da kai muka yi ba wallahi. Eh, Musa Jike, in ka ji ni, ba mu manta da kai ba. Eh, na san kai mai ƙoƙari ne.
Abokina ne ko gidana
Ka dan hada abin da kake hada a TikTok da Allah na masoya, a tutturo a tutturo.
Da shi da yaron na Alan Mama.
Eh, da Alumma.
Eh, bai rabe ne shi wa yaron nan, amma dan bura ba. Kyau, ni ba san inda ya koya Hausa ba. Ka gane, amma bai rabe dan uban shi Alan Mama nan.
To Alumma ma da kai da Musa Jike, na san kuna ƙoƙari wajen a TikTok wajen haɗa fans, a dan sako abin da ya kamata. To ku yi wannan ƙoƙarin, kuma in kun yi ku zo mu zauna da ku domin ku ga duniya ga abin da kuke yi.
Amma Jike ya kamata a ce a zuwa interview da shi dan duniya tana son ta san wai waye Jike.
Musa wani ma bai taba sanin waye Jike ba gaskiya.
Amma mu dan garinmu ne ba katse ne, ka gane.
Musa Jike Musa Jike, idan ka ji ni, ka samu lokaci ka zo jihar Nasarawa nan gidan dan ɓanɓarewa mu tattauna da kai.
Yawwa.
Domin ka ji duniya ta san waye Musa Jike.
Eh, sai cewa suke wai waye Musa Jike nan. Ka san yanzu Musa Jike yanzu ai ka gama duniya ga baki ne, ka gane.
To dan haka Musa Jike muna jiran ka. To kuma masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan shiri namu kenan da ɗan Aliyu ɗan Shago.
A'a, ya kake haka?
To ɗan Aliyu, me kake da shi kuma? Ai na ga kan mutum ya lokacin.
To lokaci ko wani mutum na ne, ka sani daga A har Z, duk wanda kace in lissafa da lissafa.
Ai yawanci ka san abin da za mu faɗa dai mun riga mun faɗe shi, ba san bare kana da wani abu kuma wanda ban tambaye ka ba. Tunda nan ba firar dan ba za mu yi ba ai. Firar ce ta ajo, Na sanarwa ce da duniya ta san cewa ka zo.
Na sanarwa ce.
Firar dambe wannan sai wani lokaci kuma za mu sata, ba mu haɗa taura biyu a baki.
To gaskiya ne. Eh, ba
Yau wannan fira ce ta ajan ka saboda muna san duniya ta san ajan.
To manyan masu gidaje na Manyan masu gidaje na Jamus gabaki ɗaya, su ba mana yan kuzo, Su Alhaji Baba Katuka, duka da duk wani masoyan mu, saboda mu kasan Jamus in dai kai mai kallon dan ba ne, domin mun ɗauke ka mai gida, da babba da yaro, ko ba haka ba ne?
Sannan kuma mutane su zo. Su Alhaji Baba Katuka. Uwa ce Uwa ce maba da mama.
Yawwa, to ina gayyata kowa, ga ɗan yaron ku kuma babban ɗan wasan ku wanda Jamus take takama da shago ba, saboda mu ba da yanzu muka shigo wani harka ba, kuma kowa ya sani, ko ba gaskiya ba? Ina ma kuma kowa fata alkhairi, muna gayyata kowa a wannan ajo, su Aminu Diye Diye, su Alhaji Jamil.
Jamil Diye Diye ba.
Da kuma Alhaji Jamil Kano dan Batta.
Jamil dan Batta ba.
Kowa da kowa ina mai fatan alkhairi, muna gayyata cikin wannan ajo, ko ba gaskiya ba?
To masu kallo, za mu iya cewa ranar Ladi mai zuwa kenan, Allah ya kai mu kuma Allah ya sa a ba da abin da aka samu. Amma kamar yadda na gaya muku, idan kafa ka bata tako ba, idan aljihunka ya tako, to kamar ka zo ne, kuma Allah ya sako zai je wajen dan Aliyu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga mai gidana kuma na Plaza.
Eh, okay, Yahaya mai na Hat Plaza.
Eh.
To Alhaji Yahaya, kai ma dai kana ji. Muna godiya dai, Allah ya saka da alkhairi ga duk wanda ya zo da kuma wanda ya aiko sako, in ma baka zo ba ko addu'a kai mana, alhamdulillah.
Sai kuma mai gidana takwara kuma shi ma Aliyu mai waya a nan Plaza.
Aliyu Akwai kuma Aliyu da ya aiko maka da kuɗin nan ma ya ce kuna magana, wanda ya aiko maka da kuɗi, wanda ya ce takwaranka.
Eh, shi ma takwara muna chatting da shi sosai.
Shi ma ga sako nan gare ka.
Duk ina kuma kowa fatan alkhairi.
To mun gode masu kallon mu.
Yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Fatan alkhairi. To ai bai gayyaci ƙungiyoyin damba ba.
Su dan Liti.
Ka gane?
Su Ali Zuma.
Aga ina gayyata Ali Zuma. Ina gayyata Ɗan Liti mai ruwan Toganya. Ina gayyata Ɗan Sokoto. Ina gayyata Aminu Aminu Nasa na gidan damben Katsina.
Ɗan Auta.
Ka gane? Aminu Goje. Idan masu gyara mu inda ina gayyata ƙungiyar Birnin Kebbi. Duk wanda bai samu halin zuwa ba, kai dai ka sani. Saboda yanzu duniya ta riga ta ci gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya.
Zamani na ko ba haka ne? Ina gayyata duk wani ƙungiyar damben Najeriya gabaki ɗaya. Naku kenan faɗa Aliyu Zaki, wanda ake kira Kankare, Bulo, Duci, Ginshiki, Waye Rage, AJ Zaki, Mai Zuga. Ka sani duk inkiya ta ce. Eh, na kuɗin mutan dutsen ma har gobe inkiya ta ce, saboda ni ka san na kowa ne. Eh mana, ko ba haka bane ba?
To masu kallo, mun gode, Allah ya saka alkhairi, Allah kuma ya kai mu wannan rana lafiya.
Amin ya Allah.